Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bakan Gizo na marubuciya Hadiza D. Auta, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da ka sake ni ɗin yanzun, ai sannan ne za ka kira ni da sunan bazawara. Don haka in ka isa ka sawwaƙe min yanzun nan in kama gabana. Ai ba a ce da kai ka zauna da ni dole ba balle ka dinga jifata da miyagun kalamai. Aure kuma idan ka tashi, ka auri jaririya haihuwar yau, ni ba abin da ya dame ni da wani auren ka can. Kai, ka auro mata 1000 ma in za ka iya, ni dai kawai ka sallame ni in kama gabana. Nazir ya wata dariya tura haushi ya ce da Jamila ta kawo masa yaron. Amra tana jin haka ta yi wuf za ta tsere, ya yi saurin damƙo ta. Cikin zafin nama ya tura ta motar ya shiga ya yamutsa ta son ran shi. Duk da turjiyar da take yi bai hana shi cafko bakinta ba. Sai da ya tabbatar ta yi laushi sannan ya ƙyale ta saboda ganin Jamila a tsaye da yaron a hannunta. Ya fito ya karɓi yaron ya ɗora mata shi a kan cinyarta sannan ya zagaya ya ja motar. Da ƙarfi suka bar gidan, ya nufi gidan shi da ita. Zuwaira kam sai tsumayin zuwan Salis take zuciyarta cike da ɗokin zuwan shi, saboda jin da take yi tamkar da ya zo shi kenan matsalarsu ta kau. Ai ko minti 15 ba a yi ba a tsakanin wayarsu sai ga sallamar shi ƙofar gidan. Jikinta yana rawa ta ɗauko wata sabuwar tabarma ta shimfiɗa, sannan ta yi waje wurin yi masa iso. Cikin mutunta juna suka gaisa sannan ta ce da shi ya shigo daga ciki. Bayan ya sami gefen tabarmar ya zauna ne suka sake wata sabuwar gaisuwa. Sannan Zuwaira ta gyara zamanta ta ce, ka yi haƙuri na tado ka da rana tsaka. Wallahi wani rikici ne ya kunno mana kai dangane da rayuwar Amra. Ina jin ai ba za ka rasa jin shari'ar da muka yi da wani ɗan iskan yaro ba. Salis ya ce, i na ji mama, da fatan dai komai ya yi normal. Zuwaira ta yi ta wani ɓare baki ta ce, ai ni cutata aka yi Salisu, ba shari'ar adalci aka yi mana ba. Shi ya sa nake son ko ta halin ƙaƙa in raba Amra da auren wannan matsiyacin. Don idan ba haka ne ba zai ga kamar ya ci riba akan cutar da rayuwata da ya yi. Har ma da taka, yanzu ka duba fa, ashe shi ne ya maka asiri ka fasa auren Amra don kawai baya tsoron Allah. Shi ya sa na ci alwashin tun da har kana son ta ni ko ba zan bari ta zauna da shi ba. Dole ne ta dawo hannunka, don kai take so kuma da kai ta dace ba shi ba. Haka ma na san kai ma kana son ta, don haka nake son mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da kai mu biya su kuɗinsu. Ya ba ta sallamarta ta dawo gida. Salis ya yi shiru yana nazari sannan ya ce, mama, da dai kin bar ta ta yi zaman aurenta da ya fi sauƙi. Saboda ina jin tsoron kuma mu zo mu yi auren ya ƙara biyo mu da wani mugun asirin. Zuwaira ta yi saurin faɗin, ai wallahi bai isa ba ko wannan da ya yi don ban san da shi ba ne ba da tuni na yi wa tufkar hanci. In dai kana son ta to kada ka ji komai ka bar komai a hannuna. Kai dai ka kawo rabin kuɗin ni na ba da rabi saboda miliyan 2 ne mugun alƙalin ya saka mana. Sai wata banzar 500,000 da ya ce wai in ba da saboda kawai an dake shi. Akan ya sace wa Amra jariri. Salisu ya ajiyar zuciya sannan ya ce, ki yi haƙuri mama, zan ba ki abin da Allah ya hore mini. Ko ba yawa ki yi maneji da su, saboda wallahi ko wata 2 ban rufa da yin aurena ba. Ga shi na kashe kuɗi sosai a auren kuma ma idan har Hajiyata ta ji ba za ta bari na yi wani auren yanzu ba saboda ganin ban daɗe da yin aurena ba. Zuwaira cike da faɗuwar gaba ta ce, kamar nawa za ka iya badawa don in san abin da zan cika. Salis ya yi ‘yar dariya ya saka hannu a aljihu ya ciro bandir na wanke ya ajiye mata sannan ya ce, ga abin da Allah ya hore sai ki yi haƙuri da su. Ni zan tafi, Allah ya sa mu dace. Yana ƙare maganar ya miƙe tsaye yana saka takalmin shi. Zuwaira cike da jin haushin shi ta duka ta ɗauki kuɗin sannan ta ce, ai ba komai sai in sai da gidan nan tunda har babu wata hanya da zan samu wasu kuɗin. Salis kam da sauri ya ƙofar fita tare da yin dariyar yaƙe ya ce, na tafi mama, Allah ya tabbatar mana da alkhairinmu. Ta bi bayan shi da harara sannan ta ce, sauka lafiya, amma don Allah ina za ka samo min dillalin da zai sayi gidan nan da daraja? Salis ya ɗan waigo ya ce, bari zan turo miki wasu idan kun daidaita shi kenan.
Cikin tsananin faɗuwar gaba ta ce, to ya yi, sai sun zo ina jira. Sannan ya fice ta raka shi da harara ta ce, tun da kai baka san arziki ba, ai ka nemo masu sayar. Yanzu duk nuna makan da nake yi akan sai da gidan da zan yi baka fahimci inda na dosa ba. Ai ka je, kada Allah ya sa ka biya kuɗin don ubanka. Wallahi ko da auren aka kashe ka dawo ba zan bari ka aure ta ba. Mutumin banza kawai mara tausayi. Ni za ka gwada wa kayan aure ka kashe kuɗi? To ka fa a kuri aure in dan ni. Baƙin munafiki kawai. Sannan ta fara naɗe tabarmar tana faɗa kamar ta ci babu, sai ga Abbati ya shigo. Ko kallon ta bai yi ba ya nufi ɗakin shi cike da masifa ta ce, ina dillalin da na ce ka kira min? Ba tare da ya waigo ba ya ce, ni fa ba wani dillali da na je kira, ki bar Anty Amra kawai ta yi aurenta. Cike da balbalin masifa Zuwaira ta yo kanshi da zagi ta uwa ta uba, dole ya fita bai shirya ba. Kuma ta tabbatar masa matuƙar bai zo da dillali aka yi wa gidan kuɗi ba, kar ma ya dawo don ba zai kwana a cikin shi ba. Amra kam tafe suke cikin motar tana ta kuka, yaron kanshi kuka yake yi amma ta yi banza da shi. Ganin haka ya sa Nazir cikin fushi ya sami gefen hanya ya yi fakin. Cike da takaici ya ɗauki yaron ya fara lallashinsa sannan ya samu ya yi shiru. Amra kam ba ta daina kukan ba, sai ma ci gaba da kukan da take yi, ya kalle ta cike da tsananin baƙin ciki da yake ji dangane da kukan ƙiyayyar shi da take yi. Ya ƙura wa waje ɗaya kallo yana nazarin abin da ya dace. Cikin muryar tausayin kanshi ya kira sunanta ya ce, Amra. Ta ji saukar muryar shi har tsakiyar kanta wanda kiran sunanta da ya yi ya haifar mata da wata faɗuwar gaba. Ba shiri ta tsayar da kukanta ta koma sharar hawayen da ke kwaranya a kan fuskarta. Cikin wata murya da shi kanshi bai san yana da ita ba ya ce, yanzu duk akan ba kya son zama da ni ne kike wannan kukan? Ta ɗaga masa kai ba tare da ta yi magana ba, ya furzar da wani iska mai zafi a bakin shi. Ya ce, ki buɗe baki ki sanar da ni, shin da gaske kike yi ba kya so na kuma tun da kike ba ki taɓa jin sona a ranki ba ko da kaɗan ne? Amra ta ji ƙirjinta ya buga damdam. Ta fara wasa da ɗan yatsunta ta ce, i, shi ya sa nake son ka sawwaƙe min. Nazir hankalina ya yi ƙololuwar. Nazir hankalin shi ya yi ƙololuwar tashi, bakin shi yana rawa ya ce, ki kalli cikin idona Amra, ki sanar da ni cewa ba kya so na. Ya ƙare maganar muryar shi tana rawa kamar zai yi kuka. Amra ta ƙara sinne kanta sannan ta kawar da kanta gefe ta ce, ai ba sai na kalli idonka ba, ni dai na san ba wata soyayya tsakanina da kai. Tun fil azal balle yanzu. A kullum ina yi maka kallon ɗan uwana na jini ba wai mijina ba. Don haka yanzu idan ma na ce zan zauna da kai mu yi zaman aure, zan cutar da kaina ne kai ma in cutar da kai. Mafita ɗaya ce mu sawwaƙe ma juna ni da kai, yaronka kuma idan kana so ka riƙe abinka, ni ba damuwata ba ce. Nazir ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, ok, ba damuwa, kada ki damu. Insha Allahu zan yi miki yanda kike so. Karɓi yaronki ki ba shi abincin shi. Cikin jin daɗi Amra ta zura hannu ta karɓi yaron, inda wajen karɓar shi ta damƙo hannun shi. Da sauri ta janye saboda abin da ta ji har tana son sakin yaron ya faɗi. Da sauri suka riƙo shi dukansu inda suka sake haɗa hannu waje ɗaya. Sannan suka ɗago suka ƙura wa juna kallo tare da musayar aika saƙonninsu cikin ƙwayar idanuwansu. Amra ta yi jarumtar kawar da nata idon ta karɓi yaron ta rungume. Nazir ya bi ta da kallon tsantsar sha'awa ya ce, ki ba shi nonon ya sha mana. Amra ta yi saurin kai kallonta gare shi ta ɗan harare shi sannan ta ce, to daina kallo na ni dai. Nazir ya yi ‘yar dariya ya ce, tukuna dai har yanzu ke halalina ce. Don haka idan baki ba shi ba ni zan fiddo masa da kaina ya sha. Amra ta maka masa wata harara ta zumburo baki sannan ta ɗan juya kaɗan ta tura yaron cikin riga. Ta fara ba shi nono. Ai ko tsotsa ɗaya biyu yaron ya sarƙe ya fara tari, cikin tsananin firgici ta fara hura masa maɗiga, inda shi ma ya kawo nashi hannun yana bubbuga bayan yaron. Saukar ɗumi a kan hannun shi ya sa ya saurin kai kallon shi wajen. Ai ko sai ga ruwan nonon sai tsarguwa yake. Ya bi wurin da kallo. Gaba ɗaya sun shagala sun manta a ina ne suke. Allah ya taimake su wurin ba yawan mutane masu wulgawa. Kukan da yaron ya canyara ne shi ya dawo da su daga duniyar saman da suka shiga. Cikin jin nauyin abin da ya faru tsakaninsu Amra ta ture masa kai.
Ya ɗago yana lasar baki saboda ɗanɗanon zaƙin nonon da ya zuƙa. Yana wata shu'umar dariya yana kallonta da idanun shi da suka yi jajawur saboda jaraba. Ta kasa haɗa ido da shi ta kawar da kanta tare da turawa yaron ya ci gaba da zuƙa. Sannan ya yi shiru yana sauke ajiyar zuciya. Nazir ya riƙo hannunta ya ce ki tausaya wa kanki, kada ki bari shirman da ke kanki ya yi tasiri har ya hana ki abin da kike so. Ni na san kina buƙata ta a kusa da ke, saboda haka ki tausaya wa kanki. Ki zo ki mori ƙuruciyarki. Kada ki bari ruɗin zuciya ya ja ki ki je kina cizon yatsa. Dan ba alfahari ba, in za ki tara maza 10 ba za ki samu kamata ba. Saboda haka ki yi shawara da zuciyarki, ki fiddo wa kanki mafita. Yana ƙare maganar ya tada motar suka bar wajen, zuciyar shi cike fam da soyayyarta. Uwa uba da mahaukaciyar sha'awarta da ke ran shi tun ranar da ya san wace ce ita. Dan duk tsawon watannin da aka yi bai rabe ta ba. Bai raɓe ta ba, zuciyar shi cike take da kewarta, yana dauriya ne kawai ba don yana so ba. Amra dai kanzil bata ce da shi ba sai shayar da yaronta take yi, amma fa zuciyarta ta lula tuno ranar da ya raba ta da budurcinta. Sannan a hankali har zuwa lokacin da ya maida ta mace da kyau tare da mamaye ta da soyayyar shi da yake yi a lokacin kwanciyar auren nasu. Sannan yanzu wannan abin da ya faru ya sa ta cikin wani ruɗani. Har suka kai gidan bata daina nazarin neman mafita ba. Ya yi hon, mai gadi ya zo ya buɗe masa ya shiga da motar. Ɗan wadataccen gidan shi don ba za a kira shi da ƙaramin gida ba. Ya samu cikin wata rumfa ya yi fakin sannan ya fito, yayin da ita kam ko motsi kasa yi ta yi saboda zuciyarta da take ta harbawa da sauri da sauri. Har sai da ya zagayo ya buɗe murfin ya zura hannu ya ɗauko Umar da ke ta barcinsa. Sannan ya ɗora shi a kafaɗa ya yi mata wani sihirtaccen kallo ya ce, "Welcome to your new home, my wife." Amra ta yi kamar ba ta ji shi ba, ta yunƙura cikin sanyin jiki ta fito. Ta kai kallonta ga gidan, ya burge ta sosai. Amma ta waske ta tsaya jikin motar ta rungume hannuwa tana kallon ƙasa. Ya yi ‘yar dariya sannan ya riƙo hannunta, ba shiri ta rintse ido saboda jin wani shock da ya ziyarci gangar jikinta. Ba musu ta bi shi har zuwa ƙaramar ƙofar da za ta sada su da sashen Inna. Gaban Amra sai faɗuwa yake yi gabaki ɗaya, jin kanta take yi wata iri saboda sabon yanayin da take jin kanta da gangar jikinta har ma da zuciyarta da ruhi gabaki ɗaya. Da sallamar Nazir ya shiga ɗakin Inna rungume da yaron shi, Inna ta amsa tare da ƙara faɗaɗa fuskarta da fara'a saboda hango ɗan kallonta da ta yi. Nazir kai tsaye wurinta ya nufa ya miƙa mata yaron cike da tsantsar farin ciki. Inna ta karɓe shi tana jin ƙaunar sa har cikin ranta. Amra kam sai da ta yi jim na ɗan lokaci sannan ta shigo ɗakin da sallamarta. Inna da Nazir ɗin duka suka amsa mata sallamar, kai tsaye wajen Inna ta nufa tana gaishe da ita cike da jin nauyinta. Inna ta amsa faram-faram kamar ba wani abu a tsakaninsu, sannan ta koma tana gyara wa Umar zaman hular shi. Dan barcin shi yake yi sharkaf saboda ya sha ya ƙoshi. Inna ta miƙe ta ɗauko zani ta goya yaron ram a bayanta. A cewarta ya fi jin daɗin bacci in aka goya shi. Ai ko ya lafe abin shi yana ta barcin shi har da sa ajiyar zuciya. Inna ta miƙe ta je ta kawo masa abinci da ruwa sannan ta fice tana ta ‘yan ƙananan ayyukanta. Nazir ya kalli Amra da ke rakuɓe tamkar wata mai jin tsoron su. Ya yi ɗan guntun murmushi ya miƙe tsaye ya cire babbar rigar shi da hula ya ajiye sannan ya ce, "Ki taso mu ci abinci." Amra ta yi kamar ba ta ji shi ba ta ƙara gyara zamanta. Nazir ya zuba abincin a plate ɗaya. Ya saka spoons ya zo wurinta ya ajiye sannan ya ce da ita, "Bismillah Maman Umar Faruk." Kanta a sune ta ce, "Na ƙoshi." Ya ɗago kanshi ya kalle ta ya ce, "Me kika ci?" Ta ƙi bari su haɗa ido ta ce, "Ba na jin yunwa ne kawai." Kafin ya magana sai ga Inna ta shigo tana faɗin, "Ki ci ki ƙoshi don mai jego ba ta zama da yunwa. Ko don yaronta ai ta ci abinci don ya samu ya sha sosai." Amra cike da jin nauyin Inna ta ɗauki spoon ta fara ci a hankali. Nazir ma ganin Inna ya sa ya fara cin abincin shi ba tare da ya sake bi ta kanta ba. Inna gano kamar tana jin nauyinta ne ya sa ta yi ƙuryar ɗaki ta bar musu falon. Zuciyarta cike da tausayin Nazirinta, saboda tunanin Zuwaira ba za ta bar su su yi zaman aurensu ba. Duk da ko ita kanta da zai sahale mata ɗin da ta fi son haka, tunda ba ta son shi, kuma muddin idan suka ci gaba da zama a hakan shi ne a wahale. Ga kuma auren da zai yi, tana jin tsoron ita ma ta zo ta gano Amra ba ta girmama shi, ita ma ta bi sawunta, su maida mata da yaro mijinta ce.
Motsin da yaron yake yi a bayanta ya sa ta lallaɓa ta saukar da shi a hankali ta kwantar da shi a kan gadonta. Tana ƙare masa kallo zuciyarta cike da tsantsan ƙaunar shi. Wani gefen kuma tausayin shi take ji saboda tabbacin da take da shi na Zuwaira za ta bi duk hanyar da za ta bi ta raba auren iyayen shi. Amra da Nazir kam sai aika wa juna saƙonni suke yi ta ido. Saboda idan ya kalle ta, ta maka masa harara sai ya yi ‘yar dariya. Haka suka ci gaba da cin abincin har Amra ta ajiye spoon ɗin ta ce ta ƙoshi. Nazir bai kula ta ba ya ci gaba da cin abincin shi har da su ƙari. Inda ta fito ta yi waje tana ci gaba da hidimar haɗa mata kunun ganyen da take yi mata. Wanda tun kafin su zo ta fara hidimar shi, ai ko sai ga ta ta damo kunun da zafin shi. Cike da wani ƙaramin bokiti ta ajiye mata tana ‘yar dariya ta ce, "Ga kunu nan ki yi ƙoƙari ki shanye shi kafin dare." Gaban Amra ya saurin faɗuwa saboda daren da ta ji ta ambata, saboda ta tuno da Zuwaira da ‘yan ƙannenta. A ranta ta ce wato dai ana nufin a nan za ta ci gaba da zama kenan har sai an kawo kuɗin. Zuciyarta ta karye sai ga kuka sha a kan fuskarta inda ta bi ta da kallo cike da mamakin da ta ce, "Ba kya son kunun ne ko kuwa?" Amra ta goge hawayenta ta janyo bokitin kunun gabanta ta fara zubawa ta ce, "Zan sha inna." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.